Masu bibiyar wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka, muna fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu sharhi ne akan shirin Labari Na, wanda a iya cewa an jinginar da shi. Ina magana akan shirin Labari Na tsakanin Al'amin Mai Nasara da kuma jaruma Maryam da su Dr. Asiya da kuma Jamila da sauran jarumai da suke haskawa a cikin wannan shiri, wanda kamar da masu kallo kuke bibiya an jinginar da shi, wanda alamu suke nuna cewar za a dawo wani lokaci a ɗora daga inda aka tsaya. To har ma an nuna cewar wadda take ba da labarin su Sumayya da su Presdo ta dawo daga zagayawa da ta ɗanyi, ta dawo za kuma ta ci gaba da ba da labarin kamar yadda ta fara. To hakan yana nufin dai za a koma tsohon shirin Labari Na. Hakan yana nufin dai za a koma tsohon shirin Labari Na. To za mu kalli wasu batutuwa kila da suka fi ɗaukar hankali da irin tasirin da waɗannan fina-finai suka yi da shi tsohon shirin Labari Na da kuma sabon shirin Labari Na na su Al'amin. A tare da ni akwai mai sharhi akan harkokin yau da kullum, musamman ma ɓangaren nishaɗantarwa da muka saba tattaunawa tare da shi, wanda za mu kalli waɗannan batutuwa kuma za ku ji mu da su a cikin wannan shiri da za mu gabatar. A mu fara kallon shirin Labari Na na Al'amin da Maryam, wanda aka kammala wani ɓangare na shirin kafin kila idan an gama na Super Zo a dawo shi ma a ɗora daga inda aka tsaya. Ya ka kalli wannan fim ɗin daga farko zuwa daidai inda aka kammala ɗin nan?
Masu bibiyar wannan shafi, barkamu da wannan lokaci. Kuma gaskiya idan wannan shiri na Labari Na wanda aka karkare shi a wannan mako, a iya cewa gaba ɗayansa wato faɗakarwa ce a dunkule da ke da alaƙa da zamantakewa, musamman ta soyayya tsakanin maza da mata. Tunda kaga idan ka fahimci farkonsa, kamar soyayya ce ta ƙullu tsakanin dai irin abubuwan da suke faruwa a yanzu na yanayin zama na talauci da kuma aure. Kusan sakonninsa a dunkule na nuna cewar Allah yakan iya yin komai kuma a lokaci guda, musamman mata masu kwaɗayin lallai sai mai kuɗi. To yanayi kan iya sauyawa, mutum kaga talaka ne kuma ya zo ya yi kuɗi, wani kuma mai kuɗin ya zo ya talauce. Saboda idan ka lura yadda aka tsaro shirin, kaga shi Al'amin ya zo ne a matsayin direban mota a tasha yake, ba shi da kuɗi da sauran. Sannan kuma soyayya ita Maryam da kuma Jamila, kaga yadda su kuma sun nuna cewar mai kuɗi za su aura, duk da ya yi ɓadda bani, abin da ya zo ya juye duk ya zo ya zama wani iri, wanda shine babban abin da ma ina gani ya ɗauki hankalin makallata wannan shiri, har ka iya cewa suna kallon a matsayin wannan shiri ya ɗan fi wancan na Super Do, duk da cewar shi wancan ɗin shi ma ya ɗauki wani salo ne daban ko kuma wani angle da ake kallon sa daban, amma dai a dunkulen saƙon da ake nuna cewar shine rayuwa takan iya sauyawa, abinda mutum yakan kallo to ta yiwu cewar ba shi ba ne. Gara dai mutum ma kawai ya da abin da zai yi na rayuwa ya kasance cewar yana yin sa tsakani da Allah ba da wata manufa ba, musamman ta yadda rayuwa ka iya canjawa.
Sai ya kake kallon tasirin shi wannan shiri na Labari Na da aka kammala, ko kuma mu ce da aka kammala wani ɓangare na cikin shi, tunda shi ma da yiwuwar za a dawo a ɗora daga inda aka tsaya? To ya kake kallon tasirin da ya yi ga mabiya masu kallo?
So idan kai magana tasiri, duk da cewar duka shirye-shiryen guda biyun ya haɗa da zamantakewa ta iyaye da kuma 'yan mata da sauran zamantakewa na soyayya, a iya cewa wannan karo na biyun na su Al'amin da su Jamila da su Maryam ya fito da wata zahirin soyayya tsakanin maza da mata ne, ta yadda kwaɗi yake shiga har ya zo ya faɗa kuma ya kusan shigo da iyaye a ciki, duk abin da ya damalmale ya zama wani iri. To ai kaga a wannan karan, musamman episode na kusan biyun ƙarshen nan da aka yi, da yawa mata, 'yan mata sun fito sun sa kuka, musamman lokacin da ita Dr. Asiya da kuma Maryam suke wannan kukan, ya sa mutane rauni sosai fiye da yadda baka zato. While shi kuma a wancan na Super Do, abinda aka nuna shine wani iko da izza da isa da wani ɓangare yake nuna, duk da cewar akwai soyayyar, to amma can kaga an haɗa mutane da yawa, gidaje kuma daban-daban, ɓangaren sarauta, ɓangaren 'yan sanda, ɓangaren waye-waye. Nan kuma dai kaga mafi karanci an fi fito da ainihin soyayyar da kuma shi kuɗin da aka nuna Al'amin na da shi. Kusan za a ga nan fi nuna rayuwar isa da kasaita a nan, sannan kuma mutanen da suka fito a wannan fim ɗin na biyu takaitacce ne. To ai cewa gaskiya tasirinsa ya fi tasirantuwa ne kan samari da 'yan mata, shi wannan na biyun. So da haka za a ganin kuma su ne mafi yawanci da suke makallata. While wancan Labarin Nawa.
Ka iya cewa shi kuma ya shigo da kowa da kowa. Matan aure, iyaye, tsaffi duk sun kalle shi sosai. So a iya cewa tarihinsa a wajen matasa da 'yan mata wannan ya fi tasiri. A can kuma an shigo da manyan mutane da iyaye da 'ya'ya saboda yadda aka shigo da gidan sarauta da yawanci dukkanin ɓangarori.
To ya kake kallon shi kuma tasirin tsohon shirin Labari Na idan ka kwatanta da wannan da aka kammala wani ɓangare nashi shi ma yanzu, da tsohon shirin Labari Na da kuma wannan, wanne kake ganin irin zai fi tasiri a wajen mutane, zai fi karbuwa da sauran abubuwa da suke da alaka da hakan?
To idan aka yi maganar tasirin na su Presdo da ake ta magana cewar za a dawo shi, kusan abin da kake ambatawa tun a farko shine mutane kamar sun dan fara gajiya saboda yadda shi wannan daraktan fim ɗin ke wasa da hankalin makallatansa. Ai za a ga daga baya baya ma duk an ragu, ana ta cewa gara ma a dawo wancan, waɗansu kuma suna cewa wannan ɗin ma ya zama shirme. Da yawa za ka ji suna ta farfaɗa. To zai yi tasiri gaskiya, saboda ina ganin cewar salon da za a ɗauko kamar an mamanta da wancan, to amma kuma wannan zai sauya wani salo tare da kallon wata halayya ta al'umma da ake ciki. 'Yan gyare-gyaren da duk aka fito aka riƙa tsokaci a wancan ɗin da za a gyara, da kuma gyararrakin da aka bayar a wannan, zai sake kallon wani fage ne. Ni ina ganin cewar zai yi tasiri sosai musamman ga makallatan, kuma shi ma daraktan ya yi amfani da wannan daman ne domin ya kusan shigo da dukkanin waɗannan ɓangarorin ya kuma samun kallo. Amma dai na san masu makallata za su yi fakare ne tsaya su kalli shiri na farko. To idan shiri na farko ya yi kyau ya ja cece kuce, to za ka ga ya sake samun dubunnan makallata musamman a wannan fage da za a dawo. To amma idan aka samu wani kuskure guda ɗaya, to za a ga duk episode ɗin na Super ba ma zai yi tasiri ba gaskiya. Amma dai na tabbatar cewa shi daraktan da sauran makallata ba za su bari shirin ya ƙi yin tasiri ba, musamman ta sigar da shi yake ta kusan yayata cewar shirin zai fi wannan idan ka lura.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwararren mai shari'a akan al'amuran yau da kullum, da muka kalli wannan batu na masana'antar Kannywood, kuma muka ɗauki shirin Labari Na wanda aka kammala wani ɓangare na shirin Labari Na tsakanin su Al'amin Mai Nasara da su jaruma Maryam, da kuma wato batun komawa tsohon shirin Labari Na na su Sumayya, su Presdo da sauran waɗancan jarumai da su Raba Gardama da sauransu. A idan an ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da suka hada da nishadantarwa, zamantakewa, tarihi da al'adu, a lamarin siyasa, tattalin arziki, wasanni da makamantansu. Kada a manta, idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu ta Current Analysis, muna fatan za a yi mana subscribe, za kuma a riƙa sharing na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba da damar samun bayanai da zarar mun wallafa.